بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة ترزقنا بها فهما فاهما وذوقا ذائقا فهم النبيين والمرسلين وما عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. فمن لا يترك غافلا إلا ولهه ولا مشكلا إلا حله ولا دقيقة من الدقائق إلا كشفها وترزقنا بها تذكر ما قرأنا أو سمعنا أو ألهمتنا أو هدنا به علينا كلما شئنا وأردنا وترزقنا بها همة عالية بفضلك وكرمك يا الله والغيوب. يا حفيظ يا من لا يعود حفظ ما في السماوات وما في الأرض أجب بجاه حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ دليلنا بهذا المحضر ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بالسفر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau in Allah ya so za mu tashi aya ta 13 a cikin sura ta 49 mai suna Suratu Qaf, wanda suke Allah Maɗaukakin sarki ya kawo muna ainihin ƙissoshi na annabawa. Ya fara mana da ainihin ƙissa Annabi Nuhu saboda tasliya ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, don a ba annabi haƙuri duk irin abubuwan da ya ga ana masa, to shi haƙuri. Aka fara mai da rasul shari'ati, don dama su annabawa na shari'a, manzanni waɗanda aka aiko da shari'a, wanda a farkon su Annabi Nuhu, shi a farkon wanda Allah ya fara aikowa da shari'a ta takalifi. Amma Annabi Adam ba a aiko shi da shari'a ta takalifi ba. Haka nan Annabi Shisu shi ma ba a aiko shi da ita ba. Haka nan Mahalaya'ilu yare shi, shi ma ba a aiko shi da ita ba. Haka nan Malaya'ilu ba a aiko shi da ita ba. Haka nan Yardin ba a aiko shi da ita ba. Haka nan Ahaduhu shi ne Annabi Idrisu, shi ma ba a aiko shi da shari'a ba. Haka bale Lamaku da yake an ce shi ba ma cikin annabawa ba, shi na cikin waliyai, shi ne baban Annabi Nuhu. Sai Annabi Nuhu sai gare aka fara aikowa da shari'a, shi yasa ya sha wuya. To irin wuyar da ya sha, shi yasa aka fara da shi don tasliya ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ana so a yi magana akan tashin alkiyama, sannan a yi magana akan masu ƙaryata tashin alkiyama, amma a ba annabi hankuri, a nuna mai cewa ga fa annabawa da suka gabace shi, ga abin da ya gudana, ga fa abin da ya gudana. Annabi wane ya zo ya yi shari'a, ya kira mutane ga shari'a, sun ƙaryata shi. Annabi wane ya zo sun ƙaryata shi. Annabi ya haka ne, wai duk dai don a hankurtar da annabi sallallahu alaihi wasallam irin cutaswar da mutanen Makka kai mai. Shi na Allah ya ce kazzaba qablahum qaumun Nuh. Kai haƙuri ya manzo Allah, kai haƙuri. Qaumun Nuh, mutanen Annabi Nuhu, kazzabat, wato sun ƙaryata Annabi Nuhu qablahum, gabanin mutanenka. Mutanenka ba su yi taurin kan mutanen Annabi Nuhu ba, saboda Annabi Nuhu an aiko shi shina da shekara 40, game da aka aiko ka shekara 40 da 'yan watanni. Haka da shi ma yana shekara 40 aka aiko shi, amma sai da ya shekara 950 yana kiran mutane. Wato ba shekaru ne 950 ba, a'a, sai da ya shekara 950 yana kiran mutane, amma kwata-kwata abin da ya samu har shi a gama da mutanen gidansa, abin da ya samu mutum 70 kawai. Ga wani ƙauli ma, wani ƙauli an ce daga shi sai sauran sashen mutanen gidansa, hatta matarsa ba ta bi shi ba, hatta matarsa ba ta bi shi ba. Saboda haka kai ko kai haƙuri, Kai da ciki kana matarka na cikin waɗanda suka fara yin imani da kai, sallallahu alaihi wasallam. Matarka tana cikin waɗanda suka fara yin imani da kai. To shi Annabi Nuhu shekara 900 ya kira kira, amma hatta mata ta da a cikin gida nai da wasu daga cikin ɗiya ne ba su yi imani da shi ba sam. Sannan shekarun ga 900 da ya yi, ba wai ya zauna ba, yana yawo yana kira ga mutane, yana musu bauta kowace iri, kowace irin bauta Annabi Nuhu ya yi, amma aikin banza, ba su yi imani ba. Annabi Nuhu sukan zauna ga gidan mutum in damana ta sauka, ya zauna a shekara guda, duk ƙarshen damana har damana ta kare ana aiki da shi. Kuma da uba da ɗane da ɗane ko su nawa na, Annabi Nuhu ya yi su aiki. A ƙara aiki, a ɗauko abinci, a ce ya wahala, a bashi, ce a'a, shi bai da buƙatar jinga. Jinga ta yi a yi imani da la ilaha illallah, shi Nuhu rasul, shi Nuhu manzon Allah ne. Su ce a ina, in don wannan ne ka je gaba muri babu yi. Shekara 900 shi na Allah ya ce ma annabi to ka yi haƙuri, kuma da kaga mutanen Makka na ƙaryata ka, shi ma Annabi Nuhu, wato Adamu Sani kenan, a shi ne ma mutane ne sun ƙaryata shi. Tanisul fili, wato wannan an zo tanisul cewa kazzabat, tanisi da kenan na fili, an zo fili wato mai ba da bayani akan mace wanda aka zo ta ita mace, bi ma'ana qaumin, bi ma'ana qaumin, shi na da ma'anar qaumu, wato su qaumu wato suna da ma'anar da yake jam'i na sifa, suna da ma'anar mutane, suna da ma'anar mace. Saboda kashi ake kazzaba qaumu, kazzaba qaumu. Allura wa ashabur rassi, haka nan kuma wato mutanen rijiya. Rassu wata rijiya ce aka yi a Yaman take wannan rijiya, Allah ya azurta su da ita, kowa da kowa, da masu dabbobi da masu sha, duk wannan rijiya aka taru, aka kuma aka tare wurin na wurin, kowa nan yake a sha ruwa, a yi wanka, a ba dabbobi, a yi komai. To waɗannan mutane su ma sun ƙaryata annabinsu, sun bauta ma gunki. Annabinsu ya kira su, ana ce da shi Hanzalatu. Shi wannan annabi Hanzalatu shi ma sun ƙaryata shi. Hiya ita rasu na birin wata rijiya ce, kanu sun kasance muqimina alaiha, suna zaune a nan wurin rijiyar don mawashihin da dabbobinsu da komai. Amma duk da haka nan Allah na ba su ruwa, ya abuduna al-asnama, suna bauta mu gumaka. Wa nabiyyu, annabin su kila an ce Hanzalatu, Hanzalatu shine annabin su, bin Sahawana, dan Sahawanu, wa kila an ce gairu wani sa. Wa Samudu, haka nan Samudawa su ma, qaumu Salih, mutanen Annabi Salihu, su ma sun karyata Salihu ne. Wa Adu, haka nan Adawa, qaumu Hud, mutanen Annabi Hudu, su ma sun karyata Annabi Hudu. Qaumu Salihu sun karyata shi, su kan ba a ba su bashi ba, an halaka su. Mutanen Hudu sun karyata shi, an halaka su. Mutanen Hanzalatu sun karyata shi, an halaka su da iska da tsawa. Mutanen Annabi Nuhu sun karyata shi, an halaka su da ruwa. Wa Fir'aunu, haka nan Fir'aunu, shi ma Fir'aunu ya karyata Annabi Musa annabinsa. Wa ikwanu Ludin, su ma wa Fir'aunu, haka nan Fir'aunu da shi da ƴan uwansa Kibdawa, su ma sun karyata Annabi Musa. Wa ikwanu Ludin, haka nan ƴan uwan Annabi Ludu, su ma sun karyata Annabi Ludu. Duk waɗanga sun karyata manzanninsu, kuma duk an halaka su. Duk waɗanga da muka jeru ba wanda Allah ya bari, in ji Allah. Wa ashabul aikati, haka nan mutanen kunci, algailatu kunci, su ma sun karyata annabi su, Annabi Shu'aibu. Wa qaumu Tubai, haka nan mutanen sarki Tubba'u, an ce huwa malakun, shi wani sarki na, huwa malikun, shi wani sarki na, kana da ya kasance bil Yamani, wato can Yaman. Aslama, ya musulunta, wada a qaumahu, ya kira mutanensa ilal islam, zuwa ga musulunci, wa kadbu, zuwa kareta shi, su ma Allah ya halaka su. Allah ya ce kullun, kowane minal maskurina, kullu ummati kenan, an ce kullun, wato kullun, wato kullu ummatin min maskurina, kowace al'umma daga cikin waɗanda da muka ambata, kazzabar rusula, sun kare ta manzanni, ka Quraishi kamar da ƙarewa su kare ta kan ya Rasulullahi. Don haka kai haƙuri, duk waɗanda sun kare ta annabawansu.
Da muka aiko musu manzanni, fa haqqa wa'id, Allah ya ce su ko alƙawalin azabata ya wajaba akan su. Wajaba nuzulul azabi, wato saukan azaba ya wajaba akan su, alal jami'i, ga dukkan waɗanda, duk waɗanda ba wanda aka bari, duk an halaka su. Wala yaliqu sarku, saboda haka kada ka samu damuwa min kufri Quraish bika, don kafirta Quraisha da kai, don Quraisha sun wuce maka, kar ka damu, su ma za mu halaka su nan gaba kaɗan, nan gaba kaɗan za mu halaka su. Kai haƙuri ya Rasulullahi. Da saukar da wannan aya zuwa halaka su bai wuce shekara 2 ba, shekara 3, sai Allah ya halaka su. Aka haɗe Badar, duk manya-manyan masu wa annabi tsaurin kan nan su 70 sai da aka baro gawa su can, sannan aka kame 70, su kuma dukiyar bayan Allah da suka bari Makka an ka ƙwace ta gare su. Kowane bayan an kama 70 an kashe su, kuma 70 da aka kama kowane aka aza mai kuɗi ya biya dole wanda ka son rayuwa ta yi, ko dai a kashe su ko su biya diya, ko su biya diya, kowane sai da wasu kansa. Saboda haka ka yi haƙuri ya Rasulullahi. Afa ayyana bil khalqil awwali.
أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد.
Ka yi haƙuri ya Rasulullahi, masu ƙaryata tashin alƙiyama suna cewa wai yaya aka cewa wai in mun mutu mu tashi, ƙyale su. Afa ayyana halan mun gaji bil khalqil awwali, da halitta wato ta farko can, su ba halitta su aka yi ba, to halitta ga da mun kai tasu farko halan mun gaji ne? Ai ba mu gaji wayan Allah. Ma'ana awayin na bil khalqi, wai ba mu gaji da halittar farko ba da muka yi, ai lan aya bihi, ba mu gaji da shi ba, kuma wala na aya ba mu gajiya bil i'ada da mai, don mun halicce su, halittar su ta yi waya ba, bayan mutuwar su shikenan ta da su kauya, ai ba wani abu ne ba. Yi haƙuri, balhu ƙyale su, wa su waɗannan kafirin ƙyale su, fi lamsin suna cikin shakka, shakkin shakka, min khalqin jadid, wa daga ainihin halitta sabuwa, ma'ana huwar ba shine tashi alkiyama, cewa dukkan su bayan sun mutu za a tada su a yi musu hisabi, wanda aka samu ya imani shina da aiki mai kyau a sashi aljanna, wanda aka samu ya imani ko da bai da aiki mai kyau in ya samu shiga cikin rahman Allah ko ceto wani a sashi aljanna, wanda ba haka ba a kaɗa shi wuta. Allah ya ce wala qad khalaqal insana.
ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد.
Allah ya ce wala qad khalaqal insana, hakika mun halicci mutum, an daga aljinsiya wato jinsin mutum, ana nufin Adamu da zuri'arsa gaba ɗaya, jinsin mutum gaba ɗaya, daga Annabi Adamu har zuri'arsa gaba ɗaya. Allah ya ce hakika mun halicce su, wani alamu sannan mun san, wato halin hali ne, wato bi takadiri, wato da kaddartawan na hannu na hannu, wato Allah ya ce mun halicce su, wani alamu alhalin mu mun san, wato mu alhalin mu mun san ma to zusu bihi nafsuhu, abin da ran shi wato insanu ɗin nan ka waswasi, ma ɗin nan masdariyatu nuwa zusu ɗin nan to zusu bihi ɗin nan, wato to zusu bihi to haddisu bihi nafsuhu, abinta da ran saka zantasuwa batun zuci. Wallahu alimu sirra, alimu sirra wa akafa, Allah ya sa abin da ɓoye asiri in ka gana da wani, wa akafa da abin da ya zama ɓoye shine batun zuci, ma to su na saka Allah ya sa abin da ran mutum ka wasu wasi au koko ita alba ba ina da aka ce bihi, ma'ana ma tu haddisuhu, in an ɗauki alba ba iza a salata wani alamu ma tu haddisuhu nafsu awil ta'diyati, koko a'a ta zo ne don ta'diya, don ƙetare aikin fa'ili zuwa ga maf'uli. In ya za haka to wanda miru lamirin nan ko shina komawa lil insani ga mutum din can hudin nan nafsuhu, hudin nan zai koma gawa, zai koma ga insanu. Wa nahnu, Allah ya ce mu Aqrabu, mu an mahi kusata ilayhi gare shi, bil ilmi da sani, in ji shi mai littafi, in ji shi mai littafi, min hablil warid, daga jijiyar wuya, ma'ana daga makwarkwada shine hablul warid. Hablu da alwarid duk abu guda ne. Wato ana nufi da su jijiyar wuya, ga sunan guda biyu, da nan da nan guda biyu na su waɗannan jiyoji su a ɗauke da rayuwa. Duk sanda aka yanke su to mutum ya mutu. In Allah ya ce to mun san mu an mai kusata ga mutum ga waɗannan jiyojin. Al'ilafatu lil bayani, bayaniya ce ilafan nan. Wal waridani, waridani aka ne wato su ko waɗanda irƙani wasu jiyoji biyu na bi sautai unuqi da aka gehe guda biyu na wuya, guda nan guda nan. Waɗanda suke idan aka yanke su duk abin da an ka yanka, in dai ba a yanke su ba, ai an yanka su 100 tashi suke bai mutuwa. In an yanka su 100 bai mutuwa, tashi suke lokaci bai yi ba, sai dai a ɗauke a gyara, sai dai an koma an kace su. Allah maɗaukakin sarki in zai tara ya
إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
Allah maɗaukakin sarki is nasibatun nasibuhu mai abin da ya nasba ɗin nan ga izar ɗin nan uskur uskur muƙaddara abin ƙaddartawa, wato uskur ka ambata iz ya talaqqal mutalaqiyani, ranar lokacin da almutalaqiyani wato masu haɗuwa biyu su ne mala'iku guda biyu, ya kuzu ka riƙo wa yuthabbitu ko wato ya kuzu ka riƙo wa yuthabbitu wato shi tabbatas. Ana nuhi da su almalakani, wasu mala'iku na guda biyu, almuwakkalani waɗanda aka wakilta biyu bil insani ga mutum, wato masu kula da wato ma ya amalu da duk abin da mutum ka aikata shi, su akule da shi, waɗanda aka wakilta ga mutum ga ma ya amalu ga duk abin da suka aikata shi, guda biyu na, guda dama guda hagu. Gudan ga na dama ana ce mai raqibu, ana ce mai atidu. Wanga na hagu ana ce mai raqibu, ana ce mai atidu. Koko a'a, na dama aqibu, raqibu, na hagu atidu. Waɗannan mala'iku guda biyu an ce guda na dama shi ka kula da aikin mutum mai kyau. Duk sanda kai aikin alhairi shi rubuta ma lada 10. In matsayin da aka baka ga wannan aiki bisa ga niyyarka da yin aiki da ikhlasinka cikin aikin bai wuce haka nan ba, sai shi rubuta ma lada 10. Wanga na hagu in ka yi aikin laihi duk girma ne, laihin nan ɗaya da ka aikata za a rubuta ma guda. Gudan ma ba zai, wannan da dama ya fi ƙarfi don shi a shugaba, ba zai bari wato wannan shi rubuta ba sai an ba da sa'a 6. In sa'a 6 sun cika ka istighfari shi kenan sai su cuto ka gani ya istighfari. Duk da ya istighfari sai shi aiki guda, ya ce to kaga nawa zan rubuta mai? Ya ce lada 10. In ya yi istighfari shi ke, in ko bai istighfari ba kuma kamin sa'an na shidda ya yi wani aiki mai kyau, shi to dakata, mi yayi ba laihi ba guda, lada nawa aka ce ka rubuta? Ya ce guda. Ni lada nawa aka ce ruwa? Ya ce 10. To ka gani na rage guda, zan rubuta mai 9. Saboda rahama. Kuma shi a shugaba ba zai musanya bai. Don haka duk sanda Allah ya sa mutum biyu ga al'amari ana jagorantar da guda, ba don ya yi wani ba, a'a don al'amari shi kyau. Dama su shugabanni ruɗuwa ɗaya na sun kai, babu abin da shugabanci in ban da wahala. Wanda duk an kasa shugaba an wahalsai, an ɗora mai nauyi. Shi yasa da ba irin yanzu na ba, mutane duk wanda aka ɗauko aka ce wane an sa shugaba ba zai yi ba. Kowane shugabanci mutum ba zai yi ba sai an jawo shi da ƙarfi an sa shi, musamman jagoranci na addini ba za su yi ba sam. Wasu ko an kamo su, an buge su, an ɗaure su, an kai su kurkuku, ba su yi sam, sai su ce sam ba su yi. Ina bawan Allah gada mata Ibn Asim wanda ya yi alƙali Ibn Asim wanda ya yi mai sunan wanda ya hukami To wannan littafin wanda ya yi shi ai ba shi ya alƙali ba wannan lokaci, wanda alƙali sai Allah ya mai mutuwa. Sai wannan sarkin na lokaci ya ce to dama da ana aza hukunci, ana aza ƙa'idar wato shugabanci inda ya dace, ba yanzu ba. Yanzu da yake ƙarshe na duk ƙarshen na, amma yanzu an kai ƙarshen ƙaƙƙaƙƙaf. Saboda haka yanzu ba aza mulki inda ya dace da shi. Shi alama tashin alƙiyama babba. Idza usnida mulka, wato idan aka dangantar da mulki ko shugabanci bi ghairi ahlihi, ga wani wanda bai cincince shi ba, manzo Allah ya ce fantaziru sa'ata, ku dibi alƙiyama. To can da wanda duk aka ga ya cincinta, in ya kame kamar ni shi kai duk dibarar da shi zai. To shi ne lokacin nan sai aka ce wayan dace da malamai duka aka tara su, aka ce to in dai ana so a yi shari'a ta Allah, wanda ya santa sani na gaske shi ne wani. Aka ce sarki ya ce kun tabbata ya sani? Aka ce mun tabbata ya sani. Ya ce to a je a nemo mai shi. To kamin a je a nemo mai shi, bayan an watse malisa, ka zama wasu kauɗi gare su. Sai wani ya game shi ya ce wani ina ma bushara, kai yanzu wani ka sa alƙali? Wani ya ce kai za a sa alƙali. Ce ni da kai na? Ya ce o. Ya ce to shi kenan. Sai ya yi niyya ya ta gida, ya cire tuwahi ne da ƙwarai, ya samu ragaɗu da tuwahi tsahi ya sa, ya je ga jijji ya samu irin hular ga tadara, irin jaddara nan, sai ya ɗauko kawa ga kai ne, ya ta ya samu kara, ya samu ƙosashen kara, ya yi mai irin siddin ga da ya riƙa yi ga kara, ya samu ɗan bulala ta kara, sai ya riƙe, sai ya hau inda duk ya taso mutane, sai ya sheko pututun pututun pututun, in ya kawo garin sai shi turu. Sai aka zo aka ce masarki ai Allah ya sauka, ai wannan nan da kace za a sa alƙalanci ai ya haukace ta, wai shi wani da kai da ya haukace ce, a duk da haka ne ku kiro min shi. An ka ce mai sarki na kiran ka. Ya tashi ya je wurin sarki, ya iske shi da kamin kai sarki shina ta samu sarki shina wani abu da ɗan dokin na kara, shina wani abu, kai zo gaban sarki ya wani turu. A'a, sarki ya ce subhanallah, wai yaushe abin ya faru? Aka ce kwanakin ga an haka ne haka ne. Ce to shi kenan babu komai. Ya ce duk da haka na a kama shi, a kama shi. Kai abin da mun kasa ka ba kai, a ce ka cincinci abu ka ce ba kai. Ko sauraron sarki bai ba, shi bai da hankali. Sarki ya ce a gidan yari da shi. Sai aka kai shi gidan yari. A yau aka saki ne, gobe aka saki ne, jibi aka saki ne, gata aka saki ne. A ya ga alamar cewa ashe da gaskiya aka yi. Sai ce da Allah dai shina so a haɗa ma sarki, a kawo mai taddawa da alƙalami da takardu. To aka kai mai taddawa da alƙalami da takardu, an ce gidan yari ya rubuta ta wannan hukamin. Ya ce to ga ta nan ya rubuta abin da ya sani na alƙalanci, a je a yi amfani da ita. Ya ce cikin kowane zamani in dai an samu waɗanda suka san addini, in sun ka dangane ga ita za su yi hukunci na Allah. Can cikin da suka faɗi lamma an bole tu fil ko ba da shababin man ra'an wan qala. Na to wannan magana da kai wannan magana kenan. Lamma an bole to sanda aka jarabe ni da hukunci ba da shababin man ra'an bayan ƙurciya ta shuɗe gari ta ƙare. To shi na yi da ya ƙare da sai ta addu'a, ina roƙon ga Allah kai kaza kaza wa an ura fi murdi salasa wa jannatul firdausi hirasa. Yana ta dada ya tabbatar da ya saki dole sai yayi. Ya rubuta kuma ya toyi sai da ya alƙalanci. Ya rubuta da an karɓa, amma kuma dole sai da ya toyi alƙalanci. Sai da ya alƙalanci. To shugabancin da kenan. Shugabancin da kenan. Yanzu an sassaɓa ma irin wannan. Yanzu ko shugabanci in za a ba su sai wanda ya kowa gata ko wanda ya kowa kuɗi, wanda ya kowa gata ko wanda ya kowa kuɗi, ko wanda ya zan shina yin abin da ra'ayin jama'a ka so, to shikenan ba magana gaskiya haka ba. Allah shi kiyaye. To inda duk abu ya zo haka, to magana ta lalace. Saboda haka shi da shugaba sai abin da ya ce aka yi. Shugaba na adalci ke sai abin da ya ce. Don haka shi a shugaba shi raqibu atidu mabiyina. Don haka sai abin da wanda ya ce. Allah ya ce waɗannan anil yamini wa anil shimali qa'id qa'ida ne na Suna nan zaune, wato su waɗannan alƙalai biyu ƙa'ida da na su waɗannan ƙa'ida ne an lamini wa da suna zaune ta gehen dama a raƙibu, ta gehen hagu atidu, minhu ga mutum, ga ainihin mutum. Ƙa'ida ne suna zaune, wa huwa shi ƙa'ida, wa huwa shi mubtada'un mubtada ne, kabaru labarin sa shine ma qablahu, abin da aka gabanin sa. Ma yalhidu min qabl, Allah ya ce ma yalhidu, mutum bai lamzauta min qawlin wani zance, illa ladayhi raqibun atidun, wace shi raqibun nan hafizu shine mai tsaro, atidun wato atidu shine wai illa wace raqibun mai tsaro, atidun shi na halarce ladaihi ganci. Ka gani nan aya ta nuna dukkan su sunan su guda, wanga raqibu na atidu na, wanga raqibu na atidu na. Wani kauli an ce kamar yadda zo ga hadisi cewa raqibu daban atidu daban, raqibu shi a gehen dama, atidu shi a gehen dama. Waɗanda guda biyu kenan waɗannan mala'iku. Halin shi na halarce kullum minhuma ko to gashi ma mala ya ce wa kullum minhuma, ko ne daga cikin su bi ma'anar musanna, shi na da ma'anar musanna, ƙa'ida ne da wasu sunan kowane na daga cikin su. Kowane cikin su raqibuna atiduna, jimalan waɗannan guda biyu haka suke. Waja'at sakaratul mauti.
وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد.
Allah akbar. Waɗannan mala'iku da a tsare da mutum duk inda yake suna tare da su. Yanzu kowane muna tare da su, kowane mu kuma su biyu ne, amma kowane muna tare da su, kowane mutum yana tare da su, waɗannan mala'ikun guda biyu. To kaka an ka sun rarraba, kowane mutum na tare da su kuma guda biyu ne, aikin Allah. Duk inda ka tafi kuma suna tare da kai, in ban da wuri uku, wuri uku ɗaya suka ɗaga maka. Wannan wuri uku nan in kai aikin ƙwarai iska ka zo musu, in kai aiki mai kyau iska mai ƙanshi ya zo musu, in kai mugun aiki iska mai wari ya zo musu. Shine wuri uku. Na farko a masai, idan ka kewaya kewaya to ba za su bi ka ba, za su dakata, amma suna da na'ura wadda suna kallon ka, wadda ka san kyamara, suna kallon ka, suna ganin ka, da yake su an ka ce kula da kai. Akwai wasu mala'iku guda 10, amma dai su waɗannan su suka yi kowa, don su mala'iku guda 10 kowane akwai abin da aka ce, akwai wanda aka ce tsare idanunka, akwai wanda ka tsaron bakinka, akwai wanda ka tsaron duburarka, akwai wanda ka tsaron idan komi naka, akwai mala'iku waɗanda Allah ya sa kula da su. Shi yasa ganin mutum shi na ta faɗawa haɗari, shi kwanta da daddare, ga baki ne ga hanci ne, amma kaga komi bai samu ne, ana na fake da shi bai sani ba, amma kuma ya tashi je ya saba ma Allah, kuma duk Allah ya mai wannan ni'ima. To sai in ka shiga masai ba su binka. Haka nan in mutum zai saduwa da iyali ne, shi ma za su ɗaga mishi. Ka gani har mala'iku na jin kunya abin da Allah ya ce ai mala'ikun kansu. Haka nan in mutum na da janaba kuma suna ɗaga mishi, amma duk da haka nan duk inda suke suna da na'ura wanda suke suna kula da shi, suna kallo ne wanda zaman shi yake da kwancin shi yake, duk suna gani. Kuma in yayi wani abu daga can, in yayi aiki alheri iska na zo musu, iska yana ƙarshen almiski. In kuma yayi aikin sharri iskan nan na zo musu, kina wari irin warin bungin kwai duk inda yake. Iko Allah, wannan ba su ɗaya ba, waɗannan mala'iku na. To ko mu mutane, idan mutum Allah ya taimake shi ya ji tsoron Allah, hakika ɗin tsoron Allah, ya faki sunna annabi sallallahu alaihi wasallama, wato hakikanin kiyayewa, ya yi takatsantsan duk dokokin Allah ya tsare, shi ma Allah zai bashi wannan malka. Muƙami ne, in Allah ya kashi zai bashi wannan malka. Daga cikin mutane ma akwai nan ma kusa kusa shekara 100 da wani abu, 170 da wani ko, a Shehu Usman Dan Fodiyo ya kai ya hau wannan muƙami, ya hau muƙamin gausiya. An ce ya hauta, wasu sun ce kwana 2 yayi ciki, wasu sun ce shekara 2. To mu'tamadi dai shekarar nan 2 don abubuwan da suka gudana. Don ya ce lokacin da ya kai wannan lokacin, wato ya zan aka ɗebe ma gani ne shamaki, yana ganin abin da an nesa kamar abin da kusa, aka ɗebe ma ji ne shamaki, Shina jin abin da an ka faɗi nesa kamar wada abin da aka faɗi kusa, kamar idan sai na Umar Khattabi ya zama. Haka nan ya ce aka ɗebe mashaƙi ne shamaki, shina jin ƙanshin abin da a halal wadda kasan ƙanshin turaren almiski, shina jin warin abin da a haramu wadda kasan warin dubi. Yace sai aka ɗebe ma kuma wato tafiya ta shamaki, yanzu shina iya tahiya cikin yar sa'a wadda ingarman doki ka shekaru bai yi ba. Shi ya faɗi, wallahi yana na rubuce, saboda a san wilaya gaskiya ce. Muna da shi duka mun karanta, wilaya gaskiya ce, shi ya faɗi haka. Masu cewa wai ya bar ɗariƙar Ƙadiriya, ina zai bari ta? Ai bai bari ta, lokacin bari ya wuce. Don da ma abin da abiyan mallami shi kai ka ga matsayi, ya bi malaminsa, malaminsa ya kai shi ga manzon Allah. Dama shi abin da amfanin ɗariƙun bayan Allah, waɗanda Allah ya ɗebe mashamaki ko kuma ya sa musu, ko da da annabawa so ka zauna ba su yadda. Duk wanda Allah ya sa ɗan musu ne, ko da annabawan waɗannan sun ma yi arziki sun zauna ne su iya su samu gawara, amma wallahi masu musu waliyan ga, wallahi da sun zauna da annabawa ba za su yadda da su ba sam. Li awliya karamatun la tunkaru, summa du'a nau'uhu mu'assir. Wato wanda kasan annabawa manzanni suna da mu'jiza, haka nan su ma waliyai suna da karama. To irin wannan karama da Allah ya bashi da ya kai wannan wurin, to shi na wai wani ka cewa wai Shehu Ɗan Fodiyo ya sata, wai ce wanda an ka yi a cikin shi summa yana bisa gadon mata ta kwance, Allah ya kadarci wani jirgi ya so shi bangwale a noce, sai wani ya kira shi. Ma'una ce, ba shi ka yi ba, Allah ka yi. Ma'una ce, malka ce, shi na bisa gadon mata ta yi, shi na kwance, sai ɗaya ta ga ɗaya ya tashi zaune, ta ga yana kwatsar ruwa ga tuwani. Na ce lahiya? Ta ce wani na Allah ya kaddace ya kira ni, Allah ya ba ni iko in taimake shi, jirgin zai noce da su, ni ta dangal shi nan na riga ta mayahi na ya tawarwa.
Allah.
Sun ga ce wai an ce wai Shehu ke ne ya sata goro. Ha, ana haɗuwa da Allah. Ya ce sanda ya kai shekara 40 da wata 3, ya ce sai ya samu wanga mukami. Sai aka ɗebe mai shamaki, kamar yadda na faɗi, gaji ne da gani ne da shaƙe ne da ƙafafu ne da hannuwa ne. Shina hannuwa ne ga cikin gani, shina cikin ɗakin mata da bisa gado ne, ya miƙa hannu ne bai da iyaka. Dama Allah ya faɗi a cikin hadisi, wannan duk abu rubuce ga hadisai ba, saboda ɗaya rashin fahimta ne da kuma babu yadda. Don da akwai yarda wanga ba ko matsala na ba, ba ma matsala na ba, duk Allah ya faɗi. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil alkhairi hatta ahabbtu, wa idza ahabbtuhu kuntuhu, kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi, wa basarahu allazi yubsiru bihi, wa yadahu allati yabtishu biha, wa rijluhu allati yamshi biha. Wannan ashe magana ta kare. Yace bawa na ba zai gushe kina kusata gare ni, ba zai kusace ni ba da abin da ya soyuwa gare ni, wato wanda ya kai kamar abin da ni farlanta mishi. Amma idan ya ba da abin da ni farlanta mishi kuma, dama shi mutum na bin gaba shi, idan ka biya shi kana da wani sakamako? Babu. In ba ka yi jinkiri ku yi waɗa, ko ba haka ba ne? Ka yi laifi. In ka biya shi lokacin da aka ce ba wani abu ba ne, ba wani abu za ka samu ba, amma ka dai arziki kawo ka biya. To kamar haka nan ne bashi, duk da Allah ya ɗora muna wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. To kaga wannan duk da takalifi ne wanda Allah ya aza muna. In ka yi abin da Allah ya ce, sai abin da ya ga dama. Dama wannan ya ɗora maka ka yi abin da ya ce maka yi, ya biyo ka bashi. Allah ya ce to wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya, bawa na ba zai gushe shi na kusata gare ni ba, bin nawafil khair, da nafifi daɗi na alhairi. Cikin komai akwai nafila. Yanzu zikirin gada muke sahe da marace, lazimin sahe, lazimin marace, mu karanta wazifa, duk nafila ne, ba dole ba ne ba. Ba wani mallami ko shehi wanda ya taba ce ma ka zo ka shiga ɗariƙa dole. Musahabi ne, in ka dama ka shiga. Kai dai Allah ya ce kai zikiri da yawa, Kaka za ka yi kai zikiri da yawa. Allah ya ce yana yin salati, kawa annabi salati, kai mumini. Ya za ka yi ka zan cikakken mumini ka kiyaye annabi salati? Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce la yaganu ala qalbi fa astaghfirullah 70 marra aw 100 marra. Kaka za ka yi kawa annabi kawa kai istighfari mai yawa. Allah ya ce istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara. Kaka za ka yi kawa istighfari, in an ce dai an barka haka nan baka iya kiyayewa, amma in an ce an sama doka, in ka ɗauki alƙawari ni malamin ka ne, in ka yarda zan baka istighfari 100 zai salatu annabi 100, la ilaha illallah, kana iyawa ina iyawa, to alƙawari na ka ɗauka shikenan. Duk da ka ce ka ɗauki alƙawari, in ka ga ba dole na ka shiga, amma in duk da ka ɗauki alƙawari in ka saba jama'a baka saba ma Allah ba, saboda Allah ya ce au bila ku cika alƙawari. To alƙawari na ka ɗauka, in ka saba Allah ka saba ba ni ba. To wannan ne saboda ɗai Allah ya ce ai zikiri mai yawa. To shi na bayan Allah jikokin annabi, annabi ya daga kowane annabi ya wuce sai ya samu wani ɗa mai gado ne ya zama annabi. To annabi da suke Allah ya kaddara shi annabi ƙarshe, sai Allah ya hana mai ɗiya, sai ya ba shi jikoki. To waɗannan jikokin na annabi, abin da annabi Allah don Allah ya bari mace bata dace da annabci ba, amma akwai muƙami na siddiqiyya kamar irin muƙamin Maryam, to ana ba da shi. Sai Allah ya ɗauko muƙamin nan na manzo Allah na siddiqiyya sai ya ɗora ma iyate wannan, ya ɗora ma iyate Fatima. To wannan muƙami shi na jikokin ta kai ta gado, wani dan gidan wani, dan gidan jikan wani, dan gidan wani, dan gidan Hussein, dan gidan Hassan, shi na aka ta samu ana gado. Wanda Allah ya sa ya bi, ai akwai waɗanda ba su gwada ya ko sun samu, amma waɗanda suka hau sawo ɗin nasu to su sun samu. To shine su waɗannan waliyai sun kai fagen sun dogara ga Allah, sun bi Allah bi na ƙwarai, sun wa Allah manzo Allah salati salati na ƙwarai, har ya kai fagen Allah ya kece musu hijabi, suna saduwa da annabi. Ina mamaki malam, wato annabi shi wani abu a cikin sani hadisi ingantacce wani shi karyata wanda ya ce yayi wannan, ni ban ga dalili ba, ban ga dalili ba. To sai annabi shi ce to jikokin annabi na manzo Allah ya ce su as-safinatu nuhin, jikoki na su ne safinatu nuhin, man ta'allaka bi wahidin minhum wa qad naja. Duk mutumin da ya rato ga ɗaya ya tsira. Ga sunan da yawa su 312, don na 13 ba jika annabi na ba. Ibn al-Arabi Hatimi shi ba jika annabi na ba, shi dai ya yi biyayya har Allah ya kai shi wali na, amma ba kuma yana da ɗariƙa amma ba cikin su. Amma waɗanda guda 312 duk ɗariƙa gare su, kuma kowane cikin ɗariƙa ɗariƙa ce za ka sadu da annabi Muhammadu, za ka tai lahira lahiya. Don mi? Don abin da aka nufi da ɗariƙa hanya, wa Allah yustaqamu ala ɗariƙati la askainakum ma'an gadaka, ma'an gadaka, ma'an gadaka. Haka Allah ya ce ba. Alƙur'ani ma ya zo da maganar ɗariƙa. Kawai iyaka ba a tsayawa a yi tebur da tebur, an ba kowa dama ɗai ya zo ce ya zauna shi ta ƙarata abin da ya gana mashi ƙarata. Amma da ana cewa a zo a yi danga dinga zama, kowa shi kawo hujja abin da ya kai, wallahi ba a fara sukan mai istighfari ko mai salatin annabi. Ya za a yi soki mai istighfari, astaghfirullah, la ilaha illallah, salatin annabi? Ha? To ko yanzu ga ko dan makera yau ya ce ya azama kai ne zai salatin annabi 500 kullum, ya ɗauka ya riƙa, Allah bai yarda da shi. Salatu an ka ce. Sannan salatin ga jama'a da aka cewa salatul fati, salatul fati, hawo suna ɓacin salatul fati, suna ɓacin Allah da annabi. Don ba salati ga ai ibada ce, addu'a a salati. As-salatu inda na addu'a, as-salatu inda al-mala'ikati, as-salatu inda al-mala'ikati al-istighfar, as-salatu inda Allah ar-rahmat. Addu'a ta kuka ɓaci, kuma addu'a nan ta gaba sunan Allah da sunan manzon Allah. Don haka kana ɓacin Allah da manzon Allah. Don Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, kaga Allahumma akwai ciki, Sayyiduna Allah, sayyiduna Annabi Muhammadu, sayyiduna haka ko ga Muhammadu kuru-kuru, Muhammadu Rasulullah, wanda aka ce ko suna ne ka ja ka ambata shi ya faɗi. Duk wanda an ka ambaci suna na wurinsa ya zan bai yi mini salati ba, to babu marowacin da ya fi shi. Annabi ya faɗi. To Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Jama'a, uku ɗin ga ɗaya in ka tsaya nan ka gama salati, balle ka ƙara alfatihi lima a gulƙa. Wai alfatihi ɗin nan fati ka ji ƙarya saboda rashin sanin kai. Wannan salatu wallahi ba Muhammadu Bakiri ya fara shi ba. Muhammadu Bakiri Allah ya mai ilhamarsa, ilhama har gaban gobe tana samuwa. An kawa kudan zuwa bale mutum fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, fujuraha wa taqwaha, ilhamu taqwa ba Allah na wayi ilhami har gaban gobe. Wahayi irsali an ka yanke wannan shi ya yanke ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma har gaban gobe Allah na wahayi. Wahayi Allah shi muka wani fatahi na wani abu, ko Allah ya sanar da ka wani ilimi wanda baka da, shine wahayi. An ka dai ga kudan zuma bale wani mutum. Kudan zuma Allah ya mai wahayi, wa auhi rabbuka ila nahli an takzi min aljibali buyuta, ko ba haka Allah ce ba? To bale mutum, bale mutum abba a yi shi a ce salati kadibi. Akwai wani littafi ina da shi, in kana so ka zo in gwada ma. Wallahi wannan salati, sigan wannan salati Aliyu na Abi Talib ya fara shi. Aliyu na Abi Talib wallahi shi ya fara salati mai wannan siga. Duk sahabbai ba wanda bai da nasu salati. Salati annabi addu'a ce fa, kowace da addu'a wadda ta yi daidai da wadda ta dace da girmama manzon Allah, sai shi wannan waƙa. Saboda ɗaya a annabi salati da yawa a girmama shi. Wai alfatihin na ana ne wai fati wata fati. To alfatihi wannan hadisi manzon Allah ne. Alfatihi mai hadisi manzon ana itiqadi alfatihu lima ugulka, mai budewa ga abin da kullumi na oh aljanna. Ko ba hadisi na farko a cikin wani hadisi ne mukutarun hadisi na bai hadisi na farko abin da wannan hadisi ya fara hadisin alfatihu. Manzo Allah sallallahu shi zai fara shiga aljanna. Idan ya zo bakin ƙofar aljanna, dama tana ruhe, masu kula da ita suna kule, shi taso mata ce a buɗe, sai a ce kai wane ne? Yace ni Muhammadu Rasulullah. Su ce a a a. Yace bika umirtu Allah aftataha, Allah aftaha li ahadin qablaka. Kai aka ba da dama kaɗin buɗe ƙofar aljanna ga kowa gabaninka, sai shi buɗe. To shi an ma'ana alfatihu lima ughliqa. Jahili in baka sani ba, alfatihu lima ughliqa ƙofar aljanna ce. Manzo Allah shi ne ke fara buɗe ta, shi za a fara buɗe mace shiga.
Na'am.
Wal hadi, wal hadi Wal khatim lima sabaqa.
wal khatim.
Ba Allah ce wa katimun nabiyina ba? Ba Allah ya faɗi haka ba? Wa katimun nabiyina. Manzo Allah shine katimun nabi, shine cikin muka annaba, ko ƙarya ce wannan? To duk waɗanga abin da aka faɗi ittifaqan wallahi sunayen annabi na waɗanda hadisai da alqur'ani sun zo da to kuma duk an ɓaci abin ba. Al-fatihi lima ughliqa wal khatib lima sabaqa nasirul haqqi bil haqqi. Don Allah akwai nasirul haqqi wanda ya kai kan manzon Allah? Don Allah akwai shi? In tansurullaha yansurkum wa yusabbit aqdamakum. Allah ya ce ai fa unsuru dinallah. Man al-awwal min an-nas lid-din ar-rasul. Manzo Allah shi a farkon wanda ya kowa taimaka ma addinin Allah. To ya za a to a soki abu? Ka zo ka zauna wurin malami in baka sani dama annabi ya ƙara magana min husnil islam mar'i tarkuhu ma la ya'ni. In dai kana so ka tsira da mutuncinka, duk abin da bai dame ka ba ka bar shi. Ka zo ka kaɗa kanka cikin halaka, ka kaɗa mutane cikin halaka. Wallahi duk mutumin da ya zagi salatul fati, wallahi ya zagi Allah, ya zagi annabin Allah. Don Allah wanda ya zagi Allah ya zagi annabin Allah, ko shi na tsaye ba matacce na ba. Ai.
Duk wanda ya zagi Allah ko ya zagi annabi Allah, wanga matacce na ga ka'ida, musamman in ka zagi Allah da dama dama, amma in ka zagi annabi ba a yahi ba. Saboda haka ayi annaya ka aka da ba a ruwa, ayi annaya ka aka da ba a ruwa, an lura kar a kare ba a ruwa. Suna jin ƙanshi su mala'ikun nan. Saboda haka ba mala'iku ɗaya ba, ko mutane suna jin ƙanshi. In ka kai a yi ta bauta Allah, mutum shi bauta Allah ta gaskiya. In an kai bauta Allah ta gaskiya aka yi, Allah zai yarda da kai. Kuma har yanzu akwai ba ruwa kotu ba ba. Kai dai ka nace, samu wani ka laƙe ma shi baka istighfari 100, salatu annabi 100, la ilaha illallah 100, kai sahi da wani ka gani, ka wanke zuciyarka. Li kulli shay'in siqalu, komai yana da magogi. Ko ba haka manzo Allah ce ba? Komai yana da magogi. To mika goge zuciya? Zikirin Allah. Allah ya ce ma wasi'ani sama'i wala ardi walakin wasi'ani qalbu abdiyal mu'min. Sama ta ba ta iya ɗauka ta, ta kasa wa ita nan. Ko da yake wasu suna cewa Allah na sama, wace cikin su? Mun san sama ta farko kuma mun san da abin da an kai ta, mun san ta biyu mun san abin da an kai ta, mun san ta uku mun san da abin da an kai ta, mun san ta huɗu, mun san ta biyar, mun san ta shidda, mun san ta bakwai, mun san Sidratul Muntaha, mun san abin da an kai ta, mun san al'arshi, mun san abin da an halice da shi, mun san kursi, mun san abin da mun san, nina daga sai hijabai dai duk mun san su. To cikin su, su dai sammai ga su muka an wuce, to cikin wacce su Allah yake? Cikin wacce su Allah yake? Kuma samman ga daga baya an kai su, kuma da hasken annabi aka ɗiba aka halice su. To kamin a yi su a halicci hasken, a halicci nurin annabi a yi su, shin kamin a yi wannan Allah yana nan? To ina na yake? Ko Allah irin kana an tika da shi kai shi tashi nan nan, in yayi sabon gida shi koma can, in yayi wani wanda ya shi koma can. Ka mai da Allah tsohon gaura ko tsohon shugaban kasa, ba haka ba ne? In ya tashi da gidan gwamnati a ce a kera ma wani gida mai kyau je can ya zauna. Ai ba a wa Allah haka nan. Saboda haka amma Allah ya ce ni, amma wasi'ani qalbu abdil mu'min, amma zuciyar bawa na ta ɗauke ni. Sama ba ta ilmin, ƙasa ba ta ilmin, amma zuciyar bawa na na iya ɗauka ta. Mi amma aunan wannan? A za a yi Allah zuciyar bawa ta ɗauke shi? Ai zikirin Allah ka jawo shi, istighfari da salati da zikirin Allah su ka kai zuciyar Allah shi shiga zuciyarka. Idan yana ciki zaune kamar da kace yana zaune a sama, yana cikin zuciyarka zaune, la bi ilmi ba, kamar cewa da ilmi ne, shi na cikin zaune irin wanda ya ga dama ba, amma cewa shi na sama zaune akan kujera kaza kaza da ƙafafunsa, ƙarya ka kai. Ina Allah ya ce? Amma na annabi ya faɗi a cikin hadisul qudusi, ma wasi'ani sama'i wala ardi walakin wasi'ani qablu awdiyal mu'min. Ba zuciya ba na mu'min ta ɗauke ni, in ji Allah. Saboda ya aka ta ɗaukai? Yawan zikirin Allah. Shi na mazu Allah ka cewa uzkurullaha hatta ay yaqula al munafiquna annakum majjan. Ku ta zikirin Allah har munafikai su ce ku ba ku ta kuke. Allah ya sa mu dace. To in ya zan suka kaɗaita da mutum, to sai zan suna da wata na'ura wadda Allah ya ba su, irin wadda Allah ka ba waliyi. In ya kai ya zan kunnumin waliyi, sai shi zan duk inda suke suna tsinkanka. In kai wani abu na sabon Allah, suna ji, suna gani, suna jin wari ne duk inda suke, wanda ka san kana jin warin doki. In kai aikin ƙwarai suna jin ƙanshi ne, wanda ka san ƙanshin turaren muski. Wannan kenan. A kiyaye wannan. Waɗannan mala'ikun guda biyu kenan. Waja as-sakaratul mauti. Allah madaukakin sarki ce sakaratul mauti kaka, wato kakarin mutuwa, gamratuhu magagai ne mutuwa, wa shiddatuhu wato da tsananin nan na fitar rai. Waja ya ta zo bil haqqi da gaskiya, min amril akhir, waɗanda daga cikin al'amarin lahira kenan. Hatta yarahu, har mutum shiga wannan ainihin mutuwar, wato shiga mala'ikin nan na mutuwa. An lura, hatta yarahul munkiru, an mai musu laha gare ta, shi gare ta iyana bayyane.
Wa huwa, wato shine nafsu shiddati, haƙiƙanin tsanani. Zalikal mautu, wancanan ka mutuwa, sai a ce masa zalikal mautu, wancanan ka mutuwa, ma kunta minhu tahid, abin da ka zan dori kana gudu akan sana, kana gudu kai nan kai nan, to ga ka kaka kuce, ba ka iya kucewa. Ma kunta, abin da ka zamo tahidu, wato kana kauce ma, taharu kana gudu, wata zau kana wato neman mawaka. Wani muka fi suri. Lokaci ya yi. To abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada. Abinda muka wasu kuskure kuma Allah shi ya yi mana. To Allah ya sa na sani.
Tura ce, assalamu alaikum, ala gafarta malam. Ya ce na kwanta na yi mafarki, na tashi ban ga najasa ba, amma na ga kamar mazi na kai shafa azumi na koyaushe.
A azumin ka lahiya lau shike, illa dai da kaga mazi ka gani ba mani ba. In ma mani ba ne, in mazi ne ka gani kun kayan mafarkin ka tashi, azumin ka na farko dai shi dai azumi lahiya lau yake. In mazi ne ka gani, ka je ka wanke zakarin ka duka. In ko mani na, ka je ka yi wanka.
Sai mai tambaya na biyu ce, ala gafarta malam, ya hukuncin azumin wanda bai cika sallah?
Da sallah tana ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci guda biyar. Haka na azumi shi na ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci guda biyar. Saboda in dai musulmi ne, to ya zanka cika sallah. In yi azumi da kyau, azumi ne na nan. In yi sallah mai kyau, sallah ta mai nan. Kowane su an bai yi ba, laifin yi rashin yi ne yana nan akai ne. Shikenan. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada. Abinda muka yi kuskure kuma Allah shi yahe muna. Allah shi gafarta muna. Allah shi gafarta mu uwayenmu. Allah shi gafarta mu mallamanmu. Allah shi gafarta mu dukkan musulmi. Yadda muka taru nan ga Allah ka tara mu dara salami haka nan. Allah ka gwada mu da mu wa junan mu barka. Don alhurma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan wata mai alhurma, duk alkhairin da aka samu ciki Allah ka muna arzikin samu ne. Duk sharrin da aka jin tsoro ciki Allah ka nisanta mu gare shi, ka nisanta shi gare mu don alfarma Annabi Muhammad. Ya Allah, muna roƙonka uwayenmu da malamanmu da suka samu ganga tawarki, Allah ya saka musu da alheri. Allah shi gafarta musu, Allah shi musu rahama, Allah shi yarda da su, Allah shi hada su da rahamarsa, Allah shi hada su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah, muna roƙonka wannan ƙasa tamu ciki ka yi mu, ciki ka zaunar da mu. Allah, muna roƙonka Allah ka ba mu zama lafiya ciki. Allah, muna roƙon fitinun da a cikin wannan ƙasa ta mu Allah ka muna maganin su. Allah, dukkan miyagun musibu da a cikin ƙasar mu Najeriya da sauran ƙasashen musulunci Allah ka ɗauke mu da su. Allah ka ba mu zama lafiya da kwanciyar hankali. Waɗannan shugabanni da ka zaɓo muna, Allah mun gode maka. Allah, muna so ka ba mu zama lafiya tsakanin mu da su. Ubangiji Allah, mutanen kirki cikin su ka taimake su, waɗanda ba su da kirki kuma Allah ka shirye su. Allah, kada ka bar su da dabarar su. Wannan amana da ka ɗora musu Allah ka yi musu, ka taimake su, ka gwada musu su sauke ta lafiya don alfarma Annabi Muhammadu. Allah ka sa musu tausan talakawa da suka mulki su, kuma talakawa Allah ya sa su musu biyayya don alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, muna roƙonka shugabannin gar ka ba mu, Ubangiji Allah ka ƙarfafa su don alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, muna roƙonka wannan fitina da a cikin ƙasar mu ta Boko Haram da kidnapping da sauran fitinu waɗanda suka hana mutane zama lafiya, suka hana mutane aikin su na neman abinci, Ubangiji Allah ka tumbuɗe mu da su. Allah ka yi muna maganin su. Allah ka yi muna maganin su. Allah ka kawo mana ƙarshen su. Allah, duk waɗanda a sanadin su, Allah muna roƙonka Allah ka isa mutanen Najeriya gare su, kuma Ubangiji Allah ka kama su don alfarma Annabi Muhammad. Allah ka tona musu asiri ka kunyata su. Allah ka tona musu asiri ka kunyata su don alfarma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah, waɗannan mutane masu wannan sharrukan da su da masu taimaka musu ta kowane hali, Ubangiji Allah ka kunyata su, Allah ka kunyata su, Allah ka kunyata su, Allah ka kama su, Allah mun barka da su. Ya Allah, muna roƙonka ƴaƴanmu da sauran ƴaƴan musulmi, Ubangiji Allah ka shirya mana da su, Allah ka ba mu zama lafiya, Allah ka ba mu kwanciyar hankali, Allah ka tsare mu da zamanin su. Masu neman ilimi cikin su na addini da na zamani dukkan su Allah ka ba su, Allah ka ba su, Allah ka ganar da su ka ba su, Allah ka ba su cin nasara ga dukkan ilmomin su don alfarman manzon Allah. Waɗanda a cikin sana'o'i kuma Allah ka taimake su. Allah, dukkan muna da muka taro, Allah muna da bukatu, Allah muna roƙonka Allah ka biya mana bukatu. Kowa Allah yana da buƙata ta yi. Allah ka san dukkan mu bukatun mu ɗaya ɗaya ɗaya, kuma ka san su game. Allah ka biya mu da bukatun mu ɗaya ɗaya ɗaya, ka biya mu da bukatun mu game, waɗanda muka sani ka biya mu da waɗanda ma ka san maslaha ne gare mu, mu ba mu san su ba. Ubangiji Allah duk ka biya mu da su don alfarma Annabi Muhammadu, don girman Alƙur'ani mai tsarki. Ya Allah, muna roƙonka ƴan uwanmu da ba su da lafiya, Ubangiji Allah muna roƙonka Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya don alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya, Allah ka ƙara musu lafiya, Allah ka ƙara musu lafiya don alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, muna roƙonka wannan wata mai alfarma, Allah muna roƙonka ka sauƙaƙa mana al'amura a cikinsa, tsadar rayuwar da muke ciki Allah ka sauƙaƙa mana cikin wannan wata. Allah ka gyara halayenmu, ka gyara halayen shugabanninmu. Allah ka ba mu abinci mai yawa, ka ba mu abinci. Allah ka ba mu abinci mai yawa, ka ba mu abinci. Allah ka ba mu abinci mai yawa, ka ba mu kwanciyar hankali don alfarma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah, muna roƙonka ka biya bukatun ƴan uwanmu, ka biya bukatunmu, ka biya bukatun masoyanmu, bayan ka da suka roƙi musu addu'a duk inda suke, Allah ka biya bukatunmu da nasu. Waɗanda suka taimaka mana ga wannan aikin na addini, Ubangiji Allah ka taimaka musu, Allah ka taimaka musu, Allah ka taimaka musu, Allah ka biya bukatunsu, Allah ka tsare su. Allah duk inda suka tasamma ga al'amuransu, Ubangiji Allah ka ba su nasara. Duk masu bin su da kiyayya duk inda suke, Allah ka musu maganin su, Allah ka yi musu maganin su, Allah ka yi musu kariya gare su, Allah ka taimake su, ka taimake mu don alfarma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, don girman Alqur'ani mai tsarki, don girman wanda saukar da Alqur'ani. Allah muna roƙo ka, Allah ka tsare mu, ka tsare mu da zuri'a mu duka duk inda suke, Allah iyalin mu da sauran ƴan uwan mu, Allah ka tsare mu gaba ɗaya don alfarma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah dukkan mu masu sana'o'in hannu da masu sana'o'i na ainihin ayyuka na daji da masu sana'o'i da masu ayyuka na ko ina na cikin gari, waɗanda adda hanyoyi kowane bisa ga hanya ta, Allah ka azurta shi, Allah ka azurta musu ga hanyoyin mu, Allah ka wadatar da mu akan hanyoyin mu. Allah duk inda mu kowa ya iya, Allah ka wadatar da shi nan don alfarma Annabi Muhammad. Allah kowa inda ya iya hanya ce, Allah ka yi mai arziki nan ka wadatar da shi don alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ka wadatar da mu, Allah ka kore mu da bakin ciki, Allah ka yaye mu da kowane irin bakin ciki da damuwa. Yan yaran mu da sauran yaran musulmi waɗanda ka buƙata aure ga abu yayi wuya, Allah ka sauƙaƙa ka ba su abin aure, Allah ka ba su aure maza da mata, Allah ka hore musu abin aure don alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda suka yi aure kuma Allah ka hore musu abin takalifi don alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Don girman bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmi Allah, salatan da'imatan bi dawami mulki Allah, wa ala alihi wa sahbihi wa walahu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. يا إلهي وإلهنا وإله كل شيء إلها واحدا لا إله إلا أنت